Ruwan dare. Aka ce mai gama duniya. Alhamdulillah ala kulli halin. To yau ɗin ma dai wanda kuka fi sani da ɗan Hamza shine ya kawo muku wannan ɗan labari mai taken Ruwan Dare. Aka ce mai gama duniya. To, ban san dai me wannan labari ya ƙunsa ba, kuma ban san me zan ce a kai ba, sai dai kawai in ce na gode wa Allah buwayi gagar misali dai bayan iko da dama kana ya ara min lokaci cika cikin lokutansa har ya nufa na yi abin da kuma wasu za su amfana, wasu za su ƙaru. Na gode masa da ya bani wannan iko da dama har ya nufa nake hakan, yayin da wasu za su ji daɗi, wasu kuma sai dai ya baƙanta musu. Wasu in sun yi farin ciki, wasu baƙin ciki za su yi, yayin da wasu kuma za su ji daɗi, wasu akasin hakan, wasu za su yi murna, wasu akasin hakan, wasu za su yaba, wasu kuma akasin hakan, wasu za su yi jinjina, wasu kishiyar hakan. To duka duka dai na gode wa Allah. Haka zalika ina gaishe da duk masu sauraron littattafan da muke karantowa. Ina muku fatan kairi. Sai dai in ce na gode da addu'o'inku gare mu da kuma fatan alkhairi da ake mana. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci. Mu je zuwa a cikin littafin Ruwan Dare, littafi na ɗaya.
To bari mu ji shi.
To alhamdulillah, da fatan dai kun shirya mu je zuwa a cikin littafin Ruwan Dare. To Allah dai ya samu dace. Labarin namu na yau kenan, Ruwan Dare. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Aisha ɗan Sambo, ko in ce Ummi Aisha. Farkon labarin ta soma kamar haka. Tafiya take cike da annishuwa, kana ganin ta ka gani tsatsiyar yarinya sanye take da hijab dogo har ƙasa. Hannunta rungume da littattafai, da alama daga Islamiyya ta fito. Kyakkyawa ce ajin ƙarshe, wankan tarwaɗa ce wadda Turawa suke kira da chocolate color ne, kuma ɗan Hamza na ce in kaga an ce maka wankan tarwaɗa, tsoronka ake ji. A ce maka baƙi kawai. Kuma a halin yanzu ba za a kira ta gajera ba, tsaka-tsakiya take. Fuskanta na ɗauke da manyan daradaran idanu masu ɗauke da wani irin gashi masu kyau na ido. Dogon hancinta nan kamar wanda aka dasa, wanda ya dace da ƙaramin bakinta, lips ɗinta. Ni dai kam da na kalli Ummi Aisha na ce gaskiya Allah ya yi halitta a gurin nan. Duk da cewa hijabin da ta saka bai ba mu daman ganin ya fasalin jikinta yake ba. Haka take tafiya cike da nutsuwa har sai da ta zo daidai ƙofar wani babban gida ba kaɗan ba. Allah sarki, gida ne babba, daga ganin gidan kasan gida ne wadda ya tashin kuɗi ko da yanzu babu kuɗin. Ta shigo gidan da sallamanta, falon gidan ta nufa ɗauke da sallama. Hajiya Binanzir ita ce zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma. Ta ɗago tare da amsa sallamar ta kai tsaye Samiha ta nufi ɗakinta. Littattafan hannunta ta ajiye, ta cire hijabinta. Riga da siket ne kaɗai a jikinta na wani atamfa wadda ɗinkin ya yi matuƙar dacewa da jikinta. Tana da jiki kaɗan, ƙirjinta nan a cike suke ba kaɗan ba, da yake dukiyar fulanin nan nata suna nan da kyau da girma mai ɗaukar hankali. Ƙugunta nan a shafe yake, tana da hips ba kaɗan ba. Ni kam dai ɗan Hamza sai dai in ce masha Allah. Duk inda kyakkyawar mace mai cikar halitta take to ta kai, Samiha ta kai nan. A babban falon gidan ta sake fitowa, Hajiya Binanzir kuwa ta kammala karatun da take, ta ƙariso tare da zama a kusa da ita tana faɗin, "Umma, sannu da gida." Hajiya Binanzir ta shafa kanta tare da faɗin, "Baby na, to ya karatu?" Sai dai an yi dace, an yi da yawa. Cike da shagwaba take magana tare da faɗin, "An yi, Umma." Ta zame jikinta tare da miƙewa kai tsaye fridge ta nufa, ta ɗauko fresh milk tana sha.
Kiran sallar magariba ne yasa Hajiya Binanzir ta miƙe daga wurin ta nufi bedroom ɗinta. Kasancewar Samihat tana fashin sallah, haka yasa ta ɗauki remote ta kunna TV, ta sa tashar Sunna TV tana sauraro, inda shehin malamin nan wato Sheikh Abubakar Giro Argungu yake gabatar da wa'azi. To, farko kenan, bari mu ji wace ce Samihat kafin mu ci gaba. Samihat dai ya ɗaya ce tilo a gurin Alhaji Muhammad Sani da Hajiya Binanzir, wadda suka haifa bayan sun shafe shekara 8 da aure ba su samu haihuwa ba. A bayan shekara 8 ne suka samu. Sannan Allah ya ba su Samihat. Wannan dalili yasa suka ɗauki son duniya suka ɗaura akan Samihat, wadda duk da hakan bai sa sun yi sakaci wurin ba ma Samihat tarbiyya ba. Kasancewar Hajiya Binanzir mace ce mai mai da hankali, mai ɗimbin addini da ilimin addini da na zamani. Alhaji Muhammad mutum ne masanin ilimin addini, cikakken ɗan boko kuma. Hakan yasa ya ɗauki buri akan Samihat, kasancewar shi wannan yasa sai ta yi karatu mai zurfi sosai. Alhaji Muhammad tsohon ma'aikacin gidan talabishin ne a garin Jos, kuma babban ɗan kasuwa ne a gefe guda. Ya yi tashin arziki ba kaɗan ba, inda yanzu kuma ya samu karayar arziki saboda halin rayuwa. Duk da haka yana cikin rufin asirin Allah sosai. Hajiya Binanzir tsohuwar lecturer ce a jami'ar Uni Jos, inda a halin yanzu take zaune a guri ɗaya take taɓa business na sai da kayayyaki da kyale-kyalen mata wanda ake turo mata daga ƙasar Dubai. Wannan dalili ya sa Samiha ta tashi cikin gata, iyayenta na matuƙar ji da ita. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 17 a duniya. Allah ya yi wa Samiha baiwar kyau da diri mai kyau. A halin yanzu tana jarabawar kammala secondary school ɗinta, inda kuma tana jiran admission ne a jami'ar Jos. Kasancewar Samiha ba mai hayaniya ba ce yasa ko ƙawaye ba ta da su. Ƙawayenta guda biyu ne a duniya, Aisha Kasim da kuma Siyama Galadima, wadda ita ce shaƙiƙiyarta. Kasancewar su maƙotan juna ne, ga gida ga gida. Kowa ya sani duk inda suke tare suke, suna zuwa school, haka islamiyan su ma ɗaya, hatta shopping tare suke zuwa. Siyama Galadima tana matuƙar ji da aminiyar nan nata Samihat, inda iyayensu suka zama tamkar 'yan uwan juna dalilin shakuwar yaransu. Alhaji Galadima babban ɗan kasuwa ne wadda yake juya naira yadda ya so, kuma babban ɗan siyasa ne, ya riƙe mukamai da dama. Matarsa ɗaya ce tilo, Hajiya Khadijat, mace mai matuƙar kirki da sanin ya kamata. Dukkaninsu 'yan asalin garin Jos ne. Yaransu biyu a duniya, Siyama ita ce babba, sai ƙaramin ƙaninsu mai suna Ibrahim, ana kiransa da Khalil. Alhaji Galadima na matuƙar ji da Siyama sosai, wannan yasa duk abin da take so yake mata, yana matuƙar alfahari da ita kasancewar ta nitsatsiya kuma mai ƙoƙari ɓangaren karatu, tamkar ƙawarta Samihat. Kammala karatunsu ke da wuya ya mallaka mata mota sabuwa dal ƙiran Benza. Ana koya musu driving ita da Samihat. Wannan kenan. Don haka nake cewa ku kasance da tagwayen marubuta domin jin wannan labarin taurarin yaran nan daga bakin naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To a gefe guda kuwa yau ta kama ranar Alhamis ne, don haka babu makarantar Islamiyya. Wannan yasa Samihat ta tsara kwalliya ta yau mahaifiyarta sallama da sunan za ta je store domin siyo kayan kwalliya, kasancewar kayan kwalliyanta sun yi ƙasa. Ba fa ƙarewa suka yi ba. Wata baƙar atamfa ta sa, ta ɗauki mai color na hijabi da takalmi ta sa ta fita. Tana tafi tana rangaji a gefen hanya kamar wata reshe. Da haka ta ƙarisa wani katafaren kantin sayar da kayan kwalliya. Nan ta shiga ta fara zaɓen abubuwan da take buƙata, kama daga kan sabulun wanka, man shafawa, fauda, jambaki, jagira, turare. A daidai inda ake biyan kuɗi ta tsaya kusa da wani matashin saurayi kyakkyawa mai saje, yana sanye da ƙananan kaya wadda sun yi mugun karɓan shi matuƙa. Kana ganin shi kaga ya kasance cikin yalwar arziki, domin yanayinsa kaɗai zai tabbatar maka da haka. Bayan lissafa masa kuɗi da aka yi na kayan da ya siya, ya biya kuɗin, ya juyo yana kallon Samiha da wadda ita kwata-kwata hankalinta ba a kansa yake ba, amma sai ya tafi da imaninta tun kallon farko da ta masa.
Kayan nan nata da ta miƙa aka fara duba mata, kamar daga sama ta ji muryar suna cewa, "Ba wannan turaren ya kamata ki ɗauka ba, 'yan mata." Cike da mamaki Samiha ta kalle shi ta ce, "To wanne ya kamata na ɗauka?" "Idan kika bani dama za ki ga wanda ya kamata ki ɗauka. Na baka wannan damar." Ta faɗi haka cike da alamun so ta ga ta ƙure shi. Ya yi wani guntun murmushi ya mata, sannan ya juya ya fara tafiya. A lokacin da ta samu damar karewa halittarsa kallo kenan, ya haɗu iya haɗuwa, tamkar da alama kuma nitsatse ne, domin alamun hakan sun bayyana akan fuskar shi ta ƙarara. Ƙara tsayawa ta yi tana kallon shi, sai gashi ya dawo da wasu turaruka kiran designers masu tsadan gaske da kyau, masu sanyin daɗi da ƙamshi. Miƙa mata ya ce, "To ki gwada wannan, ya dace, za ki ga yadda zai dace da ke." Ita dai Samiha tamkar wadda aka dasa, saboda ya yi mugun bata mamaki, a matsayinsa na namiji ta ya za a iya zaɓo turare masu kyau haka wadda ya dace da ita? Ai mata su ya kamata su san kayan ƙamshi. Mamaki take karɓa kawai ta yi ta jefa cikin kwandon da ke hannunta, ta miƙa ma wasu masu auna kuɗin. "Hajiya, kuɗinki ₦5,000 gaba ɗaya." Kafin ta yi wani yunƙuri, tuni wannan gayan ya fito da rafar kuɗi daga aljihun shi ya bayar tare da karɓan kayan nata. Binsa kawai ta yi da ido saboda ganin ya juya ma da kayan ya nufi hanyar fita. Bai tsaya ko ina ba sai inda ya fakin ɗin lafiyayyar motarsa ƙirar Toyota Camry, sabuwar shigowa wadda take sabuwa fil, kalar ta kalar ruwan toka ne. Buɗe mata gaban motar ya yi tare da faɗin, "Bismillah, mu je ko?" Kallonsa ta yi cike da mamaki ɗauke akan fuskarta. Wannan wani irin mutum ne? Daga ganinta bata san shi ba zai dage yana ta mata katsalanda a al'amuranta. Dago ido ta yi ta kalle shi ta ce, "Bawan Allah, ya yi haka? Ban san ka ba fa." "Ni ai na san ki, kuma na daɗe da sanin ki, kuma na daɗe ina neman ki, Allah bai zan ganki ba sai yau." "To ina ka san ni?" "A wurare da dama." "Ni dai ban yadda ba, kuma ban san ka ba." "Kar ki damu Samihat, ni fa ba zan cutar da ke ba, kuma tsakanina da ke alkhairi ne." Jin ya ambaci sunanta ne ya sa mamaki ya ƙara kama ta. Buɗe mata motar kawai ya babu musu ta shiga ta zauna tunda ta ji ya ambaci sunanta. Shi ma ya zo shige ta da motar suka kama suka yi titi. Shiru Samiha ta yi, shi ma shirun ya yi, da alama ba mai son hayaniya ba ne. Kan motar ya sa ya karya kwana ya shiga unguwarsu. Samiha da bata yi mamaki ba sai da ta ga ya kawo ta har kofan gida. Bata kwatanta masa ba, ita dai yau kam ta ga abin mamaki. Har kofan gidansu ya ƙarisa ba tare da ya tambaye ta ba ya yi fakin, sannan ya zo yana kallon ta. Kallon san ita ma take yi baki buɗe tare da alamomin tambayoyi cunkus. Wani ɗan murmushi ya mata sannan ya ce, "Malama Samihat, kin yi mamaki ne?" Kai ta ɗaga masa ta ce, "Yes, I'm very surprised. Saboda ni fa ban san ka ba." "Haka ne, na san baki san ni ba, amma ni na san ki saboda tun lokaci mai tsawo nake ɗauke da ciwon sanki a zuciyata. Dalilin da yasa ban bayyana miki ba lokacin na ga kina karatu ne shi yasa, amma yanzu tun da kin gama dole zan bayyanar da kaina gare ki gudun kada ki kubuce mini." Shiru Samiha ta yi tana nazarin sa. A gaskiya yayi daidai da ra'ayinta saboda shekarunsa ba za su wuce 28 ba yanzu haka. Daga ganinsa kuma ɗan boko ne mai nutsuwa, silent da shi, sai dai kuma tana da ra'ayin ta yi karatu, iyayenta ma suna da ra'ayin ta yi karatu mai matuƙar zurfi, amma cikin ikon Allah to ga mijin aure ya bayyana. Maganarsa ne ta dawo da ita cikin hayyacinta. Samina, amma fa idan kika ganni a shirye nake, inda kika ganni na a shirye nake, da zaran mun daidaita maganar aure za ta biyo baya, saboda ni bana buƙatar a ɗauki lokaci, ban da ra'ayin doguwar soyayya domin a ganina ba ta da wani amfani ko riba. Gyaɗa kai kawai Samiha ta yi ta ce, "Ok, ka bani lokaci zan yi tunani akan haka." Murmushi kawai ya yi domin nan da nan ya aminta da haka, ya ce, "To yaushe zan dawo?" "Ka dawo jibi." Cikin sauri ya kalle ta, "Jibi ya yi nisa Samiha, ki ce na dawo gobe zai fi." "To ka dawo gobe." Ta faɗi haka tana ƙoƙarin buɗe ƙofar motan. "Ki gaida su mama da abba dan Allah, za su ji." Ta ɗauki kayanta ta fita ta shige gida. Tana zuwa ta wuce Umma tana sallar magariba, nan ta shige ɗakinta ta yi alwala ta zo ta tada sallah. Tana idarwa ta fara tunani a ranta, to yanzu ya kamata ta yi da wannan gaye ɗin? Anya ko su Umma za su yarda ta yi aure yanzu, tunda sun fi so ta yi karatu sosai ta yadda za ta taimaki kanta da na 'ya'yanta nan gaba? Falo ta fito ta zo inda Umma take ta zauna kusa da ita tare da cewa, "Sannu da hutawa Umma. Yauwa Samihat, kin dawo?"
Allah sarki, rayuwa fa kenan. Na da Umma, ga kayan da na siyo ma. Nan ta fito da kayan tana nuna wa ummanta, ita kuma sai sa albarka take. Umma, kin ga wannan? Wani ne ya biya min kuɗin kayan, ba ni na biya ba. Kallon Umma ta yi, Umma ta kalle ta ta ce, wane ne wannan kuma? Wallahi Umma, ni kaina ban san shi ba, amma ya ce shi ya san ni. To farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin Ruwan Dare, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Babu abin da dai ma zan ce sai dai in ce mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Littafin da ya samu rubutowa daga tagwayen marubuta Aisha ɗan Sambo Lemu tare da Ummi Aisha. Murmushi Umma ta yi ta ce, to ina ga son ki yake. Umma, wai tun ina secondary school ya san ni kuma yake so na. Ayya Allah sarki, to an gode ma dalla. Abinda Umma ta ce kenan suka bar magana aka buɗe wani shafi. Washe gari da sanyayyar la'asar, Zaid wato Zaidu yewa gidan su Samiha tsinke, bai sha wahala ba wurin samun wanda zai kira masa ita. Minti kaɗan gashi ta fito cikin kwalliya mai kyau, ta sha makeup sosai, sai kamshi take ta zubawa, wanda ni kaina ɗan Hamza sai da na ji wani irin yanayi domin ta burge ni. Kai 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 kai. Motar da ya zo da ita kuwa yau ba irin na jiya ba ce, domin dai yau ya zo da wani irin wata mota ce daban, baka mai kyan gaske. Kofar gaba ta buɗe ta shiga da sallamarta cike da so da ƙauna. Zaid ya amsa. Bayan sun gaisa ne ya ɗan kalle ta ce, Samiha, ya aka yi? Lafiya lau. Ta faɗi haka tana kallon sa. Ya yi kyau cikin bulo ɗin shadda, kansa da hula. Samiha, me matsayina a wurinki? Kin karɓi soyayya ta kuma ban samu ko kuma ban samu karɓuwa ba? Sun koyar da kanta ta yi ƙasa. Ka samu karɓuwa, sai dai ba ni ba yanzu zan yi aure ba. Me yasa? Ya tambaye ta. Saboda karatu zan yi. Murmushi ya ce, Samihat, in dai har kika aure ni, wallahi tallahi ba zan tauye miki haƙƙi na hana ki karatu ba. Ni mutum ne mai son na ga ya mace ta samu ilimin addini da na zamani. In dai har kika aure ni, za ki yi karatu har sai kin zama professor. I promise you this. Limshe idanunta ta ɗanyi kafin ta buɗe su a kansa. Zaidu, Zaid, problem ɗin ba a ni ba ne, a wurin iyayena yake. Kaga ni yanzu ba ni da ta cewa, kina da ta cewa, saboda ni na fi son ki bani dama. Da zarar kin aminta da ni shikenan, na san ta yadda zan bullo wa al'amari. Cike da kunya ta ce, na baka dama 100%. Wani ƙasaitaccen haɗaɗɗen murmushi ya mata sannan ya ce, insha Allahu ba za ki same ni mai karya alƙawari ba, za ki same ni mai cika alƙawari. Samihat, zan taimaka miki ki cika burinki. Ruwan Dare, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. To wannan kenan. A gefe guda kuwa farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Samiha saboda jin kalaman Z, sai dai kuma ita dai tana cike da fargaban yadda su ummanta da abbanta za su ɗauki maganar. Cike da zoliya Z ya ce, Samiha, na baki tambayi tarihin mijin naki ba. Rufe fuska ta ce, dama ina da niyyar tambaya. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, kamar yadda kika sani na faɗa miki, sunana Zaidu Umar. Ni ɗan asalin garin Jos ne kuma haifaffen garin Jos. Mu biyar ne a wurin mahaifinmu, uku maza biyu mata. Matan duka ƙannena ne, amma maza biyun kuma duka yayuna ne. Haka zalika kuma duk matan an musu aure har sun samu haihuwa. Na yi makarantar primary school ɗina a garin Jos, Jos Model Primary School. Na yi secondary school ɗina a Gangare Special School. Daga nan ne na tafi jami'ar Atiku Abubakar da ke garin Adamawa, inda na karanci Computer Engineering. Yanzu haka ina aiki da Federal Government Ministry of Special Duties. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Idan kuma kina da abin da kike so ki ji banda wannan daga gare ni, za ki iya tambaya ta. Ta girgiza kai Samiha girgiza kai ta ce, babu abin da ya saura, komai ka faɗa. Amma har cikin zuciyarta tana son jin san Zaid yana mugun ratsa ta, sai dai tana ɗarɗar a zuciyarta cin sakamakon rashin sanin abin da zai iya faruwa. Bayan sun ɗan yi hira ne inda ya yi mata sallama ya tafi. Tana shiga gida Umma ta kira ta, ta fara tambayar ta waye zo wurinta. Nan ta ji hantar cikinta ya mugun kaɗawa kamar wadda za ta saki fitsari a ƙarya, ko wai wadda za ta saki fitsari ko wadda ya masarki ƙarya. Shiru ta yi tamkar an ƙure Audu da Audu. Tambayar ki fa nake, Samihat.
Wani ne sunan shi Zaidu, shine wadda na ce miki ya biya min kuɗin kayan makeup ɗin nan da na siyo ranan. To me ya zo yi? Umma, cewa yayi wai yana so na da aure. Murmushi irin na manya Umma ta kafin ta ce, to duk hakan ba za ta gagara ba, tun da kila zai iya jiran ki ke kammala karatun da zaki. Umma, ya ƙi, cewa ya da wuri yake so mu yi aure, in an yi bikin ɗin, in ya so sai bayan bikin sai na ci gaba da karatu. Na masa hakan, na masa bayani, na masa jawabin cewa karatu zan yi. Umma, na faɗa masa wai a gidansa ma zan iya karatun da nake so. Haba Umma, wai zan yi. Umma ta ce, Lallai kam Samiha, to wannan maganar ba zan yanke hukunci a kai ba, amma in abban ki ya zo za ki ji daga gare shi. Tashi Samiha ta yi ta wuce ɗakinta cike da kunya. Tana shiga ta jiyo muryar Siyama ƙawarta tana rangada sallama. Bata fito ba har Siyama ta ƙariso ɗaki tana cewa, ashe kina daga ciki ƙawata, ƙariso ki ji mana. Ciki Siyama ta zo ta zauna kusa da ita. Me yake going ne ƙawata? Hannu ta miƙa mata suka tafa, ta jawo ta ta ce, ni fa nan da watanni kaɗan zan amarce. Riƙe ta Siyama ta yi ta ce, da gaske kike ƙawata? Wallahi da gaske nake, na samu haɗaɗɗen saurayi jiya, shine ma baya son bata lokaci a wai bikin nan, kawai so yake a yi, kuma ba zai hana ni karatu ba, zai bar ni na yi karatu. Na rungume ta Siyama ta ce, wallahi ƙawata ki yadda kawai, saboda mata da yawa a gidajen mijinsu suke ƙarisa karatunsu yanzu, kuma kin ga sun zama ki ga sun zama wasu. Don haka kar ki wasa da damar ki, ki yi amfani da ita a lokacin da ta zo miki, domin Bature ya ce, "Do the right thing at the right time." Don haka ni dai ina mai baki shawara ki amince ki yadda ku yi aure in har ya kwanta miki a ranki. Ƙara rungumar Siyama ta yi saboda ta san duk shawaran da take bata ba na yarwa, duk masu kyau ne. Nan fa Siyama ta zauna ta fara shirya yadda bikin zai kasance tun kafin a yi magana aka fara shiri. In ce taɓe oh su Siyama Galadima Gandoki. To ni dai ba ni na faɗa ba, wannan kan Audu da Audu ne suka faɗa, don haka na ja baki na na yi shiru. Allah sarki, wannan kenan. Tunda Samiha ta ji dawowar abbanta, gabanta ya fara harbawa saboda ta san Umma za ta masa maganar Zaid, sai dai kuma ba lallai ya amince ba saboda kullum zancensa baya wuce karatunta, domin ko maganar aurenta bai fara sawa cikin tsarinsa ba, domin ya ce aure ba yanzu ba sai ta gama zama cikakkiyar ƙwararriyar lauya mai zaman kanta. Tana nan tana zaune tana ta tsuma, kuma ya zo daidai da tsarinta. Umma ta ce, Umma ce ta bankaɗa labulen ɗakin ta ce, Samiha, ki zo in ji abbanki. Ai take zufa ya ciko mata, zurub ta miƙe da rawar jiki ta ja hijabinta ta sa ta bi bayan Umma. Ni ko ɗan Hamza ina nan ina biye da ita domin kawo muku labari, don haka nake cewa ku biyo ni a baya ku ji. Bayan Umma ta tafi, ta bi Umma tun kan ta zo har zuwa katafarin falon abbanta wadda ya wadatu da komai, inda ya tamfatsa tamfatsa tamfatsan kayan alatu masu kyan gani. A ƙasan kafet ta zauna ta ce, sannu da zuwa Abba. Ya ce, yawwa sannu Samihat. Shiru yayi kafin ya ce, to na ji saƙonki a wurin mahaifiyarki, ta faɗa mini abin da kuka yi ke da ita. To amma Samihat, kina gani hakan yayi daidai? Ni dai kam ina gani in hakan kike so ba matsala, ba zan tauye miki haƙƙinki ba. Ko da da nake so ki yi karatu, ina haka ne domin na ga na fita haƙƙinki, saboda ilimi shine kaɗai gatan da zan miki a rayuwa na bar miki, wadda ko da na gudu na barki to za ki tallafi kanki. Ko me zan mallaka miki a duniyan nan to ba zai kai shi ba. Ta haka ne kaɗai za ki ji daɗin kasancewa ta mahaifi a gare ki. To yanzu ba matsala, yanzu ma bata sauya zane ba, tunda kina nan kin nuna aure kike so, to ba matsala, zan miki auren, amma karatun yana nan a muhallinsa. Ko na mutu ban yadda ki ajiye karatu ba. Ki ci gaba da karatunki har sai illa ma sha Allah kin samu abin da kike so, domin ilimi shine ginshiƙin rayuwa, kin gane? Knowledge is power, knowledge is light, knowledge is everything. So don't give up. Ki tsaya tsayin daka ki ga kin yi karatu, ki ilmantar da kanki, kana ki ilmantar da yaranki. Daɗi ne ya ratsa zuciyar Samihar saboda jin abbanta ba zai hana ta auren Zaid ba. Idan ya so sai a gama komai. In ya turo, in ya zo kai ki turo mini shi, ina son ganin sa. To Abba.
Allah ya miki albarka ko Samiha ya baki kyakkyawar rayuwa. Samiha na tashi ki je ki kwanta, kin ji? Tashi ta yi ta fita daga falon, tana zuwa ɗakinta ta yi kukan daɗi saboda zuciyarta ta karye, jin za ta yi nesa da ummanta da abbanta, kuma hakan ya sa ta kuka domin sun fi kowa ƙaunarta a duniyan nan. Washe gari da Zaid ya zo wurin Samiha, kamar ya san abin da yake faruwa, yana zuwa Samiha ta yi masa iso wurin mahaifinta. Dama ya san ya zo da shirin haka har falon Abba. Abba ya gaida shi, shine babban abban ta. Ya yi masa tambayoyi da tambayar mahaifinsa, sannan ya ce inda gaske yake to ba matsala, ya amince ya turo magabatansa. Godiya zai yi, sannan ya tashi ya fita. A ranar daga Zaid har Samiha ba su yi bacci ba saboda murna da farin ciki. Kwana 2 da tafiya magabatansa suka zo, dama su ma a shirye suke. Abban Samihat ya yi duk binciken da zai a kansa, a cikin sa'a kuma bai samu ko da makosa guda ɗaya ba, yabo kawai yake sha ba kaɗan ba. Wannan ne ya tabbatar ma abban Samihat komai yayi. Baya son kayan wani bidiyo'i da zancen banza, yasa ya ce kawai ranar biki za a sa. Take aka yanke biki wata 2. Iyayen Z su suka tafi cike da farin ciki. Shi kanshi Z lokacin da labari ya ishe shi farin ciki sosai. Soyayya suke gudanarwa mai kyau da tsari da tsafta, tamkar za su haɗe junansu saboda so da ƙauna. Biki na zuwa ya kasance saura sati 2 aka kawo lefen Samihat. Ba laifi Zaid ya tsaya ya shiryo mata kaya na kece raini na gani na faɗa, har sai da Ummi Aisha uwar gulma ta ce, "Kai, da ma ni ya kama kayan nan." Tun da aka fara kacaniyar biki Samiha take tunanin yadda za ta kasance ta warware komai na abubuwan da ke tafiya na haɗa aure da karatu lokaci ɗaya, bayan kuma Bahaushe yana cewa taura biyu ba su taunuwa lokaci ɗaya. Nan fa Umma ta fara kwantar mata da hankali, "Kar ki damu, kar ki damu kanki baby na, ai mai aiki mai gidan nan naki zai samo miki komai, zai sama miki mai aiki, saboda ɗaukar mai aiki yanzu ya zama ruwan dare gama duniya. Ita ce za ta iya riƙa yi miki komai da komai kina daga kwance, ta yanda za ki kammala karatunki successful." Murmushi Samiha ta yi tare da tashi ta fita daga cikin ɗakin. Ranar Alhamis aka fara shagalin biki, inda aka gudanar da komai na decoration da wani event center mai matuƙar kyau. Komai yayi a wurin. Amarya ta haɗe cikin jan material da goggoronta mai matuƙar kyau ja da ta sa. Su siya ma ƙawaye su ne kan gaba, su ne komai. Washe gari aka gudanar da Mother's Day, kuma aka ɗaura auren Zaidu Umar da amaryarsa Samihat a kan sadaki ₦50,000, inda muka yi musu hutu ko muka musu fatan alkhairi da kuma shirin tafiya hutun rabin lokaci a cikin littafinmu na Ruwan Dare. Nake cewa a nan duka-duka za mu je hutu rabin lokaci a cikin littafin Ruwan Dare, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Don haka nake cewa a yi haƙuri, duka-duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Amma kafin in shiga babi na biyu, dole zan tafi hutu rabin lokaci saboda wasu dalilai. Don haka nake cewa ai min uzuri, sai mun dawo daga hutu rabin lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To wannan kenan, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci a littafin Ruwan Dare, littafi na ɗaya, inda muka gama babi na biyu, yanzu kuma za mu shiga babi na uku kenan. Wai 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 wai, babban magana, hanzari riga malam masallaci. Mun gama babi na ɗaya, da mu shiga babi na biyu. Ta ranar da aka ɗaura auren Zaid da Samiha, da a ranar da daddare aka kai ta gidan mijinta Zaid kuwa ba kaɗan ba, gidansa ne da ke unguwar wai American waye British American a nan cikin garin Jos. Hakika unguwar unguwar mutane ce masu hannu da shuni, kuma very quiet saboda ba ta da yaku bayi. Kowa ya watse ya tafi, aka bar amarya Samiha da babbar ƙawarta Siyama Galadima, wadda take zaune kusa da ita. Tsokanar ta Siyama take yi, "To daren yau fa dare ne mai ɗimbin tarihi, don haka ban da gardama." Hararanta Samiha ta ce, "Kin manta ne abin da ya fi gardama ma da zan yi?" Dariya Siyama ta yi, sannan ta ce, "To ni dai shawara nake baki, idan kika masa gardama za ki raina kanki, don wallahi sai ya miki raga-raga. Dama gashi tabarkalla, ga tsayi, ga ƙiba, ga ƙarfi." Kafin Samiha ta gama magana suka ji shigowar motarsa cikin gida. Nan Siyama ta fara Har haɗa nata ya nata domin tafiya. Riƙo ta Samiha ta ce, "Don girman Allah ki zauna ki kwana, da safe sai ki tafi." Siyama ta zaro ido ta ce, "Ni ban isa ba, ɗan kunne ne a kunne na, ban shirya jin ihu ba." Hararanta Samiha ta jefa mata harara daidai lokacin da zai ta turo ƙofar ɗakin ya shigo da sallama. "Sannu da zuwa ango, dama kai kaɗai nake jira na tafi." Siyama ta faɗi haka tana dariya. "Ok Siyama ƙawar mu, mun gode, to Allah ya bar zumunci. Ga friend ɗina a waje zai kai ki gida." Hannunsa ya sa cikin aljihu ya zaro bandir na kuɗi 'yan ɗari ɗari ya miƙa wa Siyama. Karɓa ta yi tare da godiya ta fice ta tafi. Tana tafiya ya tako a hankali ya zo inda Samiha take. Ta kifa kanta kan filo. Duk yadda ta kai ga ƙaunar wannan rana, sai da ta yi mugun jin tsorata da wannan rana. A ƙasa ya durƙusa ya sa tausassan hannunsa ya ɗago fuskanta da take jin wani irin yam, kasancewar hakan ba ta taɓa faruwa da ita a tsakaninsu ba. "Kuka kike?" Ya faɗi haka cikin muryarsa mai zaƙi. "Please baby, ki daina kuka, kin ji? Ke shiru my dear." Jawo ta ya jikinsa yana lallashin ta. Rungumar ta da ya kuwa cikin wani irin yanayi ta fara jin wani irin yanayi na situation da ta fara ji, wadda hakan ya sa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya ce, "Ina za ki je?" Ya faɗi haka yana sake ƙanƙame ta tare da lasar leɓɓanta. "Je ki alwala ki zo mai sallah." Tashi ta zai toilet ta ɗauro alwala ta fito. Suka yi sallah raka'a biyu. Bayan idar da sallah ne ya jawo wata haɗaɗɗiyar leda ya fito da kaza gasasshiya da madarar kwali ya fara yagowa yana bata. Kamar za ta ƙi ci saboda yau tsoron sama take ji, amma haka ya ta lallaɓa ta har ta ci da yawa. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Shi ma ya ɗan ci abinci kaɗan, ya sha fresh milk, ya miƙe ya je durowan gadon ya cire mata haɗaɗɗiyar kayan bacci mai dark and purple ya bata, ya ce, "Tashi ki sa kayan bacci." Kallo rigar ta yi da kayan jikinsa, ta ce, "A'a, ni da wannan zan kwanta." Wani murmushi na shu'umin murmushi ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa da dukan uku uku zuwa tara tara, kai ai ina ga ya kai shida ma. Har ya kawo ya dawo saman gadon ya ƙariso jikinta ya rungume ta, ya fara shafa ta ta ko'ina. Zallar so ya fara nuna mata da ƙauna, har sai da ya nasaran raba ta da kayayyakin da suke jikinta sannan ya gama komai. Nan fa ya gigice yana lasar jikinta har ya samu ya cika burin shi. Amma dai an sha matuƙar wahala. Samiha ta ci kuka ba kaɗan ba har ta ƙoshi. Ashe dai gaskiyar Siyama ne da ta ce ba za ta zauna ta ji kuka ba, don kukan da ta yi kam ta san ƙila a waje ma an jiyo ta saboda ihu da ta rinƙa yi. A jikinsa ya kwantar da ita yana mammatsa mata jiki, tana ƙirjin shi har bacci ya ɗauke ta. Bacci suka yi mai daɗi mai cike da nishaɗi, ba su tashi farkawa ba har sai da gari ya waye. Nan ya taimaka mata ta shirya tsaf, amma kuma ta kasa haɗa ido da shi saboda kunya. Kanta na ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Bayan ta idar da sallah ya ce, "Lafiya lau, shine girl." Ya faɗi haka yana kashe mata ido ɗaya. Kunya ta ƙara rufe ta, dukar da kai ta ya sake ɗaukan ta zuwa gado suka kwanta. Tana jikinsa. "Kwanta mu yi bacci ki huta." Limshe ido ta fara yi yana mata tausa da a sassan jikinta. A haka bacci ya sace ta. Haka suka wuni suna bacci har azahar sannan suka tashi. Zaid ne ya shiga ya haɗa musu ruwan wanka suka fito, suka yi wanka suka fito. Bayan sun shirya ta ce, "To zo mu je restaurant mu ci abinci." Kwalliya ta tsara sosai inda ta sha ado cikin lace da mayafi, ta sa jan takalmi tare da ɗaukar waya. A lokacin ta tuno da tana da waya. Jawo ta Zaid ya ce, "Haba baby, kin yi kyau. Kai, fitan nan zai yiwu kuwa? Ki zauna, bari na je na dawo kawai." Fiska ta ɓata ta ce, "No, wallahi ban yarda ba." Hannunta ya kama ya ce, "To mu je, my lovely." Babbar motar sai ya ɗauka ƙirar Kia blue mai baƙin gilas. Haka suka fita. Wani haɗaɗɗe hamshakin restaurant suka je mai suna Food Is Ready. A nan ya musu odan abinci suka ci, suka yi take away. A wurin ya yi ta tarairayar ta suka gama komai ba kaɗan ba. Wani ɗan park ya kai ta, a can suka wuni. Da daddare suka koma gida. Daren yau ma zai dai kasa haƙuri yayi da Samihar, inda ya sake ragargaza, inda ita kuma ta sake shan kuka. Haka zaman su ya kasance, ba sa wuni a gida, restaurant wurin cin abinci, wurin shaƙatawa. Suka ɗauki tsawon sati 2 da biki. Samihat ba ta girki sai dai hutun da suke yi. Da hutun zai ya ƙare, lokacin da ya watan su ɗaya da aure, hutun da ya ɗauka ya ƙare na wata ɗaya, ta fara girki.
Zaman gida ya ƙare tunda yanzu lokacin ya fara zuwa ofis. A zaman da suka yi, Samiha ta manta da kowa sai dai Z kawai da take tunowa lokacin da ya fara fita aiki kuwa. Ranar wuni ta tana kuka saboda ya fita ya bar ta ita kaɗai. Dole washe gari sai da ya kai ta wurin ummanta da ya taso daga aiki da yamma ya zo ya ɗauke ta. Watan su 2 da yin aure, amma kullum Zaid yana kashe Samiha da soyayyarsa domin yanzu ya zama jinin jikinta. A daidai wannan lokaci ne admission ɗinta ya fito, ta samu admission a Uni Jos inda za ta karanci law. Sun ba ta level 200 saboda ƙoƙarinta, ga result ɗinta da ya kyau. Murna da ta fara yi domin nan da nan zai je yi mata registration da komai da komai. Ta fara lecture, za ta fara zuwa sati mai zuwa. Gidansu ta je, tana son Umma ta sama mata 'yar aikin da za ta kula da mai gidanta. Lokacin da Umma Siyama tana nan kuwa haka ta ce akwai wata yarinya da Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa, suna neman inda za su yi aiki ma, har tambaya ta zo tana yi, ita ba ta da buƙata ne lokacin yasa, amma tun da yanzu Samiha na so shi kenan za ta turo ta. Lokacin da Samiha ta dawo gida take faɗa wa Zaid maganar yar aiki, ji ya gabansa ya faɗi ba tare da ya san dalili ba ya ce, "My lovely, aikin naki nawa yake da zaki ɗauko mai aiki?" Kwanciya ta yi kan cinyarsa ta ce, "Haba darling, ta ya zan iya haɗa aikin gida da karatun law? How can I achieve my goals to finish my study successfully if ba na samun time na bibiyar karatuna idan aikin gida min yawa? Please and please, darling, leave me to get who capable to help me. Ka san fa karatun law, kai haƙuri, it's not easy wallahi. Kuma yawancin matan da suke aiki ko karatu mai aiki suke samowa, saboda yanzu yar aiki ta riga ta gama zama ruwan dare." Har an fara lecture, za ta fara zuwa sati mai zuwa inda aka gama komai. Yar aiki ta gama zama ruwan dare gama duniya ake cewa ko. Haka zalika ne ma nake tunatar da ku muna nan a cikin littafin Ruwan Dare Gama Duniya, littafi na ɗaya, babi na biyu. Matan da ba sa fita ma suna ɗaukar mai aiki. Kiss ya mata a goshi sannan ce, "All right baby, babu komai, all what I wish. Don haka ki dage ki fito mini da abin da ya kamata. In dai kika yi haka, I promise you zan siya miki mota mai kyau, zan kai ki aikin hajji." Rungumar Sami rungume shi tai tana masa kiss tare da masa wani irin salo. Ai kuwa kasa jurewa yayi daga nan kuwa ta yi nadaman hakan domin ɗaukan ta ya sai bedroom ɗinsu inda aka ragwargwaje. Bayan kwanaki 2 da faruwar wannan, zai ya shirya ya tafi Abuja domin halartar wani workshop ɗin da za su gudanar. Ranar kuwa kowane lokaci suna makale da Samiha, waya kawai suke yi. Da yamma umman Samiha ta kawo mata 'yar aiki, matashiyar budurwa ce wadda daga gani duka-duka shekarunta zai iya kai 20 zuwa da 2, madaidaiciya ne. Bayan sun gaisa ne umman Siyama ta musu sallama ta tafi. Kallon mai aikin nan Samiha ta yi da kyau ta ce, "Aikin gida za ki rinƙa yi, duk aikin da kika san matar gida tana yi na full housewife to zaki include shara, wanke-wanke, girki, gyaran bedroom ɗina da na mijina, haɗa wa mijina ruwan wanka, abinci da sauran komai." Da sauri yar aikin ta jiyo tana kallon ta. Ni kaina ɗan Hamza sai da na kalle ta. To masu sauraro, kuna ji da yadda ya kasance, don haka nake cewa ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Ina mai tabbatar muku da cewa akwai labari a gaba wanda ya fi na baya daɗi. Littafi ne da tagwayen marubuta suka rubuto, wato Aisha, Ummi Aisha da kuma Ashanti ɗan Sabo. Gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkan masoya. Wannan kenan. Washe gari ranar da Samiha ta fara nuna ma Kausar duk ayyukan da za ta dinga yi, kama daga girki zuwa gyaran faɗin Z da ake wurin da ake komai. Guri guda aka ware ma Kausar wadda komai na buƙata Samiha ta wadata Kausar da shi. Tun daga kan sutura, kayan kwalliya, a cewar ta bata son ƙazanta ko kaɗan. A satin da Samiha ta fara ɗaukar lecture, ita ke kai kanta school a sabuwar motar ta da zai ya saya mata domin riƙa zuwa school. Siyama Galadima ta fara zuwa school inda take karantar microbiology.
Samiha ta mai da hankali kan karatunta, ba ta da matsalan komai in ka ɗauki mijinta da take missing ɗinsa kwana 2, duk da cewa kullum suna maƙale da juna a waya. Amma tana missing ɗinsa a lot saboda Z shu'umi ne a fagen soyayya. Yana nuna wa mace ne zallan madaran soyayyarsa mai tsayawa a rai. Idan ta dawo school za ta tarar da Kausar ta yi komai, sai dai kawai ta yi wanka ta huta ta bi ta ɗibi girki. Yau ma dai kamar kullum Kausar ne ya kama take komai. Ya kasance ranar Alhamis ƙarfe 2 ta shigo gida, kai tsaye bedroom ta wuce, wanka da je ta ɗauro alwala ta fito. Bayan ta yi sallah ne ta sake shiryawa cikin riga da wando na English wears wadda ya matuƙar dacewa da jikinta. Kafin nan kuwa komai ya haɗu, yayin da ƙirjin nan nata kamar zai magana. Ta baka gashinta gefe guda tare da yi mai wani irin style wadda ya ƙara inganta kwalliyar nan nata. Tana tsaye a main falon ɗinta ta fito. Kausar ce ta saurin dukawa tana faɗin, "Sannu Anti." Samiha ta amsa da fara'a. Kai tsaye dining ta wuce ta ci lafiyayyen abinci mai kyau da salad da komai ta zuba. Kasancewar Kausar ta ƙware a iya girki ba kaɗan ba, ta tsakura kaɗan, kasancewar bata damu da cin abinci mai nauyi ba. Kai dai barta da shan fresh milk, yanzu ba ta iya cin abinci. Kicin ta nufa ta ɗauko ragowar sanyayyen fresh milk ɗinta na safe. Tana zuwa ta dubi Kausar tana faɗin, "Zan huta a garden, idan na yi baƙi ki zo ki kira ni." Ta ɗauki wayanta ta wuce tare da tafiya. Ta nufa tana sa siririn gyalenta ta tafi. Tana kwance riƙe da waya a hannunta, chatting take jefi jefi, tana kora fresh milk ɗinta, tana jin wani nishaɗi ga kukan tsuntsaye da suke sa ta annishuwa. Kira ne ya shigo wayar ɗin, "My sweet baby," ta gani. Ta yi saurin limshe ido sannan ta ɗaga wayar, cike da shauƙi take magana. Take miƙe a zabure tare da faɗin, "Da gaske baby, kana kan hanya?" Ta ci gaba da faɗin, "Okay, I'm waiting," tare da kissing ɗin waya. Cikin cikakken minti 15 ba a yi ba, ƙaran horn ɗin nan ne ya tabbatar masa Samiha da isowar Z. Mai gadi ya wangale mai gate ya shigo. Fitowarsa ya yi daidai da fitowar Samiha daga garden. Zai wani tsare ta da mayan kallo tare da ware hannunsa ta taho. Da sassarfa ta ƙariso ya rungume ta da sauƙi ajiyar zuciya ya fara kissing ɗinta, sai da ya tsotsi bakinta sannan ya sake ta yana riƙe da hannunta suka shige falo. Kausar ta yi saurin risinawa tana kwasan gaisuwa. Zai ta amsa fuska a sake suka yi ɓangaren su. Sai da Samiha ta taimaka masa ya yi wanka sannan ya shirya cikin ƙananan kaya suka sake fitowa falo. Kai tsaye dining suka wuce ta yi service ɗinsa. Sun gama komai, shi kuwa sai wani shagwaɓa yake ta zuba mata. Duk abin da suke, Kausar na hango su daga cikin falo tana jin su. Sun yi matuƙar burge ta ba kaɗan kaɗan ba. Bayan kammala cin abinci ya rungumi matarsa suka dawo falon ƙasa. Yana faɗin, "My sweet honey, na yi missing ɗinki ba kaɗan ba." Zan zubur Kausar ta miƙe tare da bin hanyar ɗakinta. A lokacin zai ta ankara ashe mutum na falo. Haka kawai ya ji babu daɗi. Ƙalubale ne fa yanzu gare ku mata masu ajiye 'yan aiki baligai, kuma ku dinga nuna wa mazajen ku soyayya a idanunsu. Wannan fa ba burgewa ba ce a gaskiya. Ni shawarin da zan baku, hatsari ne babba. Da fatan za mu kula, 'yan uwa mata. Suka zube falo, zai ya shiga nuna wa Samiha ta yadda ya missing ɗinta. Abu dai da ya nisa daga nan kawai ɗaukar ta ya bai dire ta ko ina ba sai lafiyayyen gadonsu. Ni dai tun daga nan da na ga abin ya fara sauya salo, ya fara raba Samiha da kayan jikinta, na riƙo hannu Dr. Shamuna na ce, "To mu je." Da ja musu ƙofa na kalle su tare da cewa mu bar wannan wurin. Wannan fa ɓangaren ma'aurata ne, kuma waɗannan ma'auratan ba dai soyayya ba. Allah sarki. Ba su fito ba sai misalin ƙarfe 6. Z da alamun bayan ya yi wanka ya sauya shiga cikin wasu ƙananan kaya, rigan ja ne sai kuma wandon black wadda ya matuƙar yin kyau ƙwarai. Samiha ta nufi bedroom ɗinta kai tsaye, wardrobe ta buɗe ta ɗauko wani haɗaɗɗen lace mara nauyi, riga ne rafa wadda ya matuƙar karɓanta. Ta yi kyau da wani irin kyau da ta yi ba kaɗan ba tare da yana jikinta da mayafi. Ni kaina ɗan Hamza sai da na zunguri Audu na nuna masa ba irin nashi ba, domin Samiha ta yi matuƙar yin kyau. Ta fito riƙe da waya a hannunta, ɗakin Kausar ta leƙa tare da faɗin, "Ki kula da gida, sai mun dawo." Ta fita suka fito da Z tana riƙe da hannunsa, suna riƙe da hannun juna har gun mota. Yawo suka yi sai da A ƙarshe suka yada zango a shopping inda suka yi sayayya suka wuce gida. Bayan sun tsaya ne sun ɗanyi sai ice cream da pizza. Washe gari ƙarfe 7 Samiha ta bar gida, yayin da zai ya fito 9 ya fita zuwa gurin aiki. Kausar ta haɗa mai komai na buƙatan da ya kamata a ce Samiha ce ta haɗa masa kamar yadda ya saba. Haka kawai ya jiransa ya ɓaci, musamman ma da ya ga yana kan dining. Ta wuce room ɗinsa domin gyarawa, bai kammala ba ya wuce ofis cike da tunanin wannan sabon sauyi daga ta fara kunno masa kai. Har cikin ransa baya so Samiha ta dage sai sun ɗauki mai aiki, sai dai gashi tun kafin a je ko ina ya fara cin karo da sauye-sauye a gidansa. Ina sarki. Don haka nake cewa farko kenan, muna nan a cikin littafin Ruwan Dare, littafi na ɗaya kuma babi na biyu, inda ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. A yi sauraro lafiya, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin labarin ɗin Ruwan Dare. To wannan takaitacce kenan, muna nan a cikin littafin Ruwan Dare, babi na biyu. To mu je zuwa a babi na biyun don jin yadda zai kasance. Zaman Kausar dai ya kan kama a gidan Samiha, domin duk wani aikin da matar gida take yi yanzu Kausar ce take kula da gida da komai. Yau tun da sassafe misalin ƙarfe 7 daidai Samiha ta kimtsa ta tashi ta bar gida saboda lecture da take da shi ƙarfe 7:20. Ko break bata zauna ta yi ba, yayin da ita kuma Kausar ta shirya wa Z breakfast na gani na faɗa, domin komai ya haɗu. Ɗaukar break ɗin nan ta nufi ɗakinsa, tana shiga ta samu daidai lokacin da ya fito daga toilet kenan daga wanka. Gashi haka ya fito daga shi sai gajeren wando. Allah sarki. Da sauri ta ja da baya ta koma ta rufe masa ƙofar. Abincin akan dining table ta ajiye, ta wuce ɗakin ta tana cikin da jin kunyarsa. A ɓangaren Zaid ma kuwa shi ɗin ma ya ji kunya, amma ya san ba laifinsa ba ne kuma ba laifinta ba ne, laifin Samihat ne, domin ita ce ta kawo ta. Sai da ya kammala shirinsa tsaf sannan ya fito falo. A nan ya tarar da breakfast ɗinsa da Kausar ta shirya masa. Tabbas yarinyar nan tana ƙoƙari, gashi kuma ta iya girki matuƙa. Ga dukkan alamu aikin gidan nan ita ce take ya ta wankin ƙananan kayan su ma irin su underwears ɗinsu da na Samihat ita ce take yin sa. Shi yasa yake jin nauyinta, domin yanzu babu wani sirrinsa da bata sani ba, tun daga kan makwancinsa, abincinsa, ruwan wankansa, tufafinsa, domin ko kaya ya cire ya ajiye ita za ta ɗauke ta ajiye masa a muhallin da ya dace. Lokacin da ya gama yin breakfast ɗinsa ne ya zauna zaman jiranta ta fito. Bayan kamar minti 5 sai gashi ta fito. Duk tunaninta ya tafi ne. Tana fitowa ta gan shi yana zaune yana danna wayarsa, har za juya za ta koma ya ce, "Am kin ga dawo." Dawowa ta yi ta tsugunna, "Gani yallaɓai." For the first time da ya tsaya kenan ya kalle ta. Baka ce, tana da ɗan jiki jiki, ba ta da tsayi cancan, amma dai tana da dogon hanci da diri mai kyau. Kai da ganta kawai ka san ta amsa sunanta mace mai diri. Kawai dai wahala da talauci ne ya sa ta koma haka da rayuwar da suke yi wadda ya mai da ita kalar yau. "Wani abinci za ki dafa?" "Dama anti ta ce kawai dai na yi duk abin da ya samu. Kin iya tuwo ne?" "Eh, na iya tuwo," ta faɗi haka kanta na ƙasa. "To ki mini tuwo da miyar kuɓewa, kin ji?" Kai kawai ta ɗaga ta ce, "To yallaɓai." Tashi ya yi ya saɓi jakar shi ya fita. Sai da ya je bakin ƙofa ya jiyo muryar ta tana cewa, "A dawo lafiya." Allah ya sa. Abin da ya faɗa kenan ba tare da ya juyo ya kalle ta bai fice daga falon. Yana fita ta yi ɗakinsa ta fara gyara ko ina tare da tsaftace kowane lungu da saƙo na cikin ɗakin. Bayan da ta gama gyaran ɗakin sannan ta koma falo inda ta gama komai ta fara tunanin miyar da mahaifiyarta da ƙannenta guda biyu. Allah sarki, yanzu a wani hali suke oho. Tana nan tana ta tunani, lokaci ya ja sannan ta tashi ta yi kicin ta ɗora girkin da zai ce ta yi masa. Tuwon shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa ta shirya masa. Tana gamawa ta je ta shirya komai akan dining table kamar yadda ta saba. Tana cikin shiryawa ne zai ya shigo cikin falon, abin da bai taɓa faruwa ba, domin duk lokacin da ya fita baya dawowa sai da yamma. Yau dai gashi ya dawo da rana. "Sannu da zuwa yallaɓai," abin da ta faɗa kenan cikin muryar ta ƙasa ƙasa da kanta yake sunkuye. "Har kin gama abincin ne?" "Eh, na gama ranka shi da ɗauke." "To zuba mini, ina zuwa."
Ɗakinsa ya shiga, bai jima bai fito, sai gashi ya fito. Tuwon da ta zuba masa ta juya ta koma ɗakinta, tana tunanin lallai Samiha ta samu miji ɗan gayu, kyakkyawa, dogo, mai kyau, har da ƴar ƙiba, gashi da hancinsa mai kyau, fari sosai. Sai kuma Samiha ta yi wasa da shi, ba ta kula da shi. Ranar Juma'a tun da wuri Kausar da safe ta shirya kayanta saboda tana so ta je gida wurin 'yan uwanta da mahaifiyarta yau. Bayan ta gama shiryawa na 'yar tsummokaranta, sannan ta nufi falon Samiha. Tana shiga ta hango ta kwance a cikin kujera, gazet kuma kwance akan ruwan cikinta. Da sauri ta juya za ta koma. Kausar ta ji, Kausar zo, ta ji muryar Samiha na kiranta. Dawowa ta yi, duk kunya ta gama kama ta. Ya aka yi? Ta tambaye ta yadda aka yi a tuturbure, tana karewa hannunta, tana ture zai daga kan kirjinta, tunda dai ta riga ta zo kam. Amma ina dama na gama shiryawa ne zan tafi gida, shine na zo na faɗa miki. Ok, to kafin ki tafi ki faɗa wa ki dafa wa Zaid yar shinkafa fara. Tare da saurin miƙewa ta amsa da to, saboda yadda ta ga suna ta kokowa koye-koyen soyayyan nan nasu. Tana fita kuwa zai ta sake birkito ta fara kissing ɗinta ta ko'ina. Ita kam Kausar kicin kawai ta shiga ta yi masa girki. Tana gamawa ta kawo falon ɗin. Samiha ta yi bacci, zai na zaune kan kujera yana kallo. Gashi dai haka yake zaune. To yallaɓai, gashi. Ya tambayi kansa, ya sunanki? Sunana Kausar. Idan ta tashi a ce mata na tafi. A'a, tsaya, ina zuwa. Ya faɗi haka tare da tashi ya shige ɗakinsa. Bai daɗe bai fito da kuɗi a hannunsa. Ga wannan, ki kuɗin mota. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta karɓa ta ce, yallaɓai, na gode. I said, don't call me yallaɓai again, call me uncle. Okay, ba damuwa. Dora dara-daran idanunta nan ta yi ta kalle shi, kallonta shi ɗin ma yake, sai kawai ta ji wani irin yanayi. Ya ce, say it, uncle. Okay, thank you, uncle. Ta faɗi haka cike da jin kunya for the first time da ya mata wani irin yanayi, tare da cewa, you are welcome, fine baby. Ƙirjinta ne da zuciyarta suka haɗu suka wani irin harbawa. Da sauri ta juya ta fice daga falon gaba ɗaya. Shi kuwa Zaid sai kawai ya tsinci kansa da rashin jin daɗin tafiyarta ba tare da ya san dalilin da ya haifar masa da haka ba. Tsintar kansa ya cikin wani irin ɓacin rai, jin abin ya yi yawa ne kawai ya sa ya je inda Samiha take kwance. Jikinta ya kwanta, shi ma ya kankame ya fara kissing ɗin leɓɓanta na ƙasa. Take ta buɗe ido take kallonsa. Kawai ita ma ta ƙara kankame shi ta fara shafa shi, suka fara faranta ransu. Ɗaki Kausar ta shiga tana murmushi a ranta. Tana shafa sa, a haka suka ci gaba da faranta wa juna rai. Inda Kausar kuma tana ɗaki, wadda bata san ma menene ba abin da take ji, sai murmushi da yake zuwa mata. Fine baby, ni ce fine baby? Uncle Z, how do you know this? Well, koma dai menene, I'm feeling so happy da ka kira ni da wannan sunan. Jakar kayanta ta ɗauka sai unguwarsu, wato Bauchi Road. Bata samu matsalar samun abin hawa ba, kasancewar ko ina ya wadatu da 'yan acaɓa. A daidai ƙofar gidansu ta sauka, wadda yake opposite the Federal College of Forestry. Da sallama ta shige gidansu, wadda yake ɗan tsututu da shi, kasancewar mai gidan ya jima da rasuwa. Yanzu daga ita sai mahaifiyarta da ƙannenta biyu, wato Umar da Aisha. Da gudu yaran nan suka zo suka rungume ta suna murna. Ita ma murna take da farin ciki, saboda yanzu ta san za ta iya taimakawa 'yan uwanta da mahaifiyarta ta hanyar aiki da take yi. Allah sarki. Kwananta 2 ta yi a gidansu, sannan ta shirya ta koma gidan Samihat. A ranar da ta koma ne da safe, lokacin ƙarfe 11 ba ta yi ba, ba zai fi irin 10:20 nan ba. Bayan ta kai kayanta ɗaki, ta nufi kicin domin gabatar da ayyukan da za ta yi, saboda da alama masu gidan suna bacci ma, ko tashi ba su yi ba. Ashe Zaid yana kicin yana yi, yayin da ita kuma Samiha tana bacci. Bayan Zaid ya tara mata gajiya, tana shiga kawai ta gan shi yana haɗa kofi. Daga shi sai short trouser baƙi da kuma vest. Wai ko vest bai saka ba, gashi bai gashi na bai a kirjinsa da cikinsa, sai kawai kai tun daga sama har ƙasansa, tun daga ƙirjinsa har mararsa har ƙirjinsa, gashi ko ina gashi ne, ko ina a baje. Da sauri ta ja da baya za ta koma. "Who is there?" Zaid ne ya faɗi haka tare da ƙoƙarin fitowa daga kicin ɗin, kunnensa maƙale Da earphone. Kulle idanuwanta ta yi. "I'm the one, uncle." Ta faɗi haka ba tare da ta buɗe idonta ba. "You, who are you?" Ya sake tambaya, duk da kuwa da cewar ya san ita ce. "Uncle, it's me, Kausar." "Oh, you are back." "Yes uncle, I'm back." "When?" "Just now." "Okay, you are highly welcome." "Thank you, uncle." Ta faɗi haka idonta na kulle. Murmushi zai yayi ya wuce ta ya shige falo. Ya rasa me yake son jin, me yasa yake jin wannan yarinya a jikinsa, me yasa kuma yake buƙata su ta magana ko kuma ya zata da wasa. Haka kawai yanzu ya ji ta fara burge shi. Yana wucewa Kausar ta yi kicin ɗin, wadda ya ɗan yi ƙura da alama tun da ta tafi ma Samihat bata samu zarafin gyara shi ba. Zagewa ta yi ta gyara tsaf, ta ɗora girki na jalof ɗin kuskus da miyar kayan lambu. Tuntuni gida ya gauraye da ƙamshin girkinta. Ita kan Hajiya Samiha tana can tana fama da Zaid, wadda baya taɓa isar ta, domin kowane lokaci tana manne da shi. Sai da Kausar ta sauke girki sannan ta shigo falon gidan, ta share, ta gyara ko ina, ta gyara dining table ɗin ma ta fita, saboda a wannan room ɗin suke ba shiri ba su gama ba, shi yasa bata shiga ta gyara ɗakin baccin nasu ba, a wurin suke. Misalin azahar sannan zai suka fito, kowa ya sha kwalliya cikin ƙananan kaya masu kyau tsantsa. Kan dining suka hau, inda zai yake makale da hannun Samiha a cikin nashi. Nan fa suka fara ciyar da junansu. Bayan da suka gama ne kallon Samiha da zai yana ɗan mammatsa mata yatsun ta ce, "My lovely, zan je cikin gari na dawo." "Ina za ka je, darling?" Ta faɗi haka kamar za ta yi kuka. "Zan je Central Market ne, ba zan jima ba zan dawo, my dear." Hannunsa ta kama cike da shauƙi tana lokacin da yake ƙoƙarin miƙewa. Haka ta bi shi har compound ɗin gidan inda motarsa take. Kiss ya manna mata gefen kumatunta tare da rungumar ta jikinsa. "Sai ka dawo, baby, dawo lafiya." Ta faɗi haka tare da murmushi daidai lokacin da Kausar ta fito daga ɗakinta ɗauke da dukar da kanta kawai ta yi ta nufi ɗakin Samiha domin gyarawa. Sai dai kuwa sai da ta bi dukkan ɗakunan ta gyaggyara sannan ta fito, lokacin da Samiha take zaune a falo tana shan fresh milk, tana kallon wani ƙasaitaccen Indian film mai suna Hi Baby. Hi Baby. Sai dariya take ita kaɗai ganin shirin fim ɗin nan da suka yi su ukun sun dage sai tiƙar rawa suke akan wata yarinya yar mai tsitsiya wadda suka tsinta. Zama kawai Samiha ta yi kusa da ita game da gaishe ta fuska a sake. Samiha ta gaisa, ta amsa gaisuwan Kausar. Allah sarki. Suka ci gaba da kallon fim ɗin a tare. Bayan sallar magariba sannan sai da ya dawo cikin gidan. A falo ya iske Samiha tana kallo ita da ita ɗaya, domin Kausar kan ta gaji ta tashi. Hannunsa ɗauke da ƙatuwar jaka irin wadda ake zuba kaya a ciki idan mutum ya yi shopping a babban mall. Ajiye jakar ɗin kawai ya game da jawo Samiha jikinsa. "Barka da huta, my dear." "Yawa, welcome, darling." Wuyanta ya fara yi wa kiss yana zagaye ta da hannunsa. "Ina wannan yarinyar take?" "Tana nan. Za ta dafa maka wani abu ne?" Kai kawai ya girgiza ce, "No, na sayo mata wani abu ne kawai, shi yasa nake tambayar ta." "What?" Samiha ne ta faɗi haka cike da masifa game da miƙewa daga jikinsa. Jawo ta zai ya ce, "Calm down, my baby dear, my dear, this is nothing. Look, menene na siyo mata, gafa shi nan fa. Idan bai miki ba sai na fasa bata, ba shi kenan ba?" Fiska ta ɗaure Samiha ta jawo jakan ta duba ta ga abin da ke ciki. To ni ɗin ma dai ai ɗan Hamza da na gani sai da na zuba na mujiyana domin ganin abin da ke cikin jakan. Don haka nake cewa ku biyo ni a cikin littafin Ruwan Dare. Inda kuma duka-duka nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen babi na biyu. Za mu shiga babi na uku a cikin littafin, wato babi na ƙarshe, don ganin me ke ciki. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Ruwan Dare. Babi na biyu da ya ƙare, kun ji inda labari ya fara sauya salo. To mu je zuwa babi na uku don ganin me zai faru. Wannan kenan. Tana gama tana buɗawa kuwa ta ga manyan atamfofi guda biyu masu kyau, kalar pink color, kalar ɗayan kuma kalar ɗayan green ne, sai leshi brown color guda ɗaya. Cike da alamun tambaya Samiha ta ce, "Zaid, ban gane ba, a wani dalili ne za ka saya mata waɗannan kayan?"
Allah sarki. Lallai kam
Yanzu ake yin ta, yanzu aka fara. Me yasa? Me yasa? Duk dai ba wannan ba, yarinyar nan fa ki duba, tana kyautata miki, tana yi miki biyayya, komai tana da buƙata tana yi miki shi na biyayya, ba ta da enough dress. Mu kuma menene haka? Muna da hali. Why? Me yasa ba za mu taimaka mata ba? Why can't provide it for her? Please and please, Samihat, da Allah ki bar kayan nan, ki bar wannan abin, ki cire shi daga zuciyarki kawai. Na haka ne don ta ji daɗin zama da mu kamar yadda muke jin daɗin zama da ita. Kin fahimta? Amma idan hakan bai yi miki ba, za ki iya ajiyewa kayan a wajenki, ba sai kin bata ba. Amma ni fa a ganina shine daidai. Idan kana da hali ka kyautata mana ƙasanka, to ka kyautata masa, shine zai kawo muku, domin kyautata masa shi zai kawo muku zaman lafiya da juna. Jikin Samiha da ya yi sanyi, ta ce, "Sorry Z, shikenan, but I'm sorry for is enough, my lovely. Ya wuce. Duk abin da kika yi min, wanda na sani da wanda ma ban sani ba, ni na yafe miki shi. Thanks, my Z." Murmushi ya jawo ta jikinsa, daga nan ya fara kissing ɗinta. Sallamar Kausar ce ta katse musu. Ta shigo cikin aiki, hannunta ɗauke da faranti, wato wani katon faranti ne da ta kawo musu. Ta jero flask a kai, duk abinci ne da ta yi na gama, da ta gama komai, inda ta haɗa ta sa man shanu. Kai tsaye kan dining ɗin ta wuce ta jere su, sannan ta juya za ta fita. "Zo nan, Kausar." Ta zo ta ce, "Anti, gani." Sai mijin ya gashi, mijina ne ya siyo miki, ya ce na baki. Cikin fara'a ta karɓa ta ce, "Na gode, madalla, Allah ya saka da alkhairi." Kallon fiskan zai ta yi wadda yake murmushi saboda ganin ta cikin farin ciki. "Thank you, uncle. Thank you so much. Thank. I really appreciate it." Shiru zai ta yi ba tare da ya amsa ba, illa ɗaga kai da ya yi. Tsam ta miƙe da kaya ta yi ɗakin ta, yanda ita kuma Samiha ta ja hannun zai suka yi ɗaki. Kana kuma suka fito suka dawo kan dining table ɗin domin gudanar da dinner. Tana zuwa ɗakin ta ta baje kaya ta fara gani. Kaya ne masu kyau da tsada, gashi base color ɗinta ne da tafi buƙata. Duk kalolin ɗin kamar ya san kalolinta ne. Murna ta shiga yaranta tare da cewa, "Haƙiƙa ka cancanci godiya, uncle. I thankful to you. Wow, wannan leshi, riga da skirt zan yi da shi." Daga nan ta fara tsara yadda za ta yi tana dariya. Kwana 2 da kawo kaya, ta tafi gida ta kai ɗinki ta dawo. Ranar da ta kai washe gari, kanwarta Aisha ta kawo mata su, har telan ya ɗinka ya mata ɗinkuna zafafa sai ka ce a shago. Cikin murna ta ce, "Nawa ne kuɗin?" 700 bakwai ta ce za ki bayar, amma ɗayan ki ba da 600. Oke. Take ta ta ce, "To shikenan, ki ce mata in na zo gida wannan hutun zan kawo mata." Bayan ta gama ganin kayayyakin, ta ba kayayyakan duka ta bayar, ta gama ayyukan gida, ta bata wanda za ta bata, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sa leshin nan, ta fito tiras da ita kamar ba ita ba. Gashi nan leshin ya amshi jikinta. Lallai kam ta yarda gyara shine the best way da yake fito da kyawun mace. Kicin ta shiga ta ƙarisa girkin da take yi, shinkafa da makaroni wadda ta yi da miyar stew mai kyau wadda ta sha ɗanyen kifi har ma da kayan jus ta haɗa. Tana gamawa ta nufi dining table ta je ta shirya abinci. Tana cikin gyara tebur ɗin nan zai ta shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Don jin ya ji zuciyarsa ta harba saboda ganin irin kyan diri da Kausar take da shi. Ya cije kawai ya ƙarasa dining ɗin ya zauna. "Sannu da zuwa, uncle," ta ce da shi. "Yauwa, sannu," abin da ya faɗa kenan tun cikin ƙasan makoshi tare da zuba mata idanu yana kallonta. Ita ma ba tare da ta sani ba ta fara ƙoƙarin zuba masa abinci. "Har kin ɗinka kayan shine baki sanar da ni na ba da kuɗin ɗinki ba?" Ya faɗi haka yana kallon ta. Jin maganar ne bambara kwai da ta yi saboda bata taɓa kawo haka a tsakaninsu ba. In haka ne, cike da kunya ta amsa masa. "Kin yi kyau ba kaɗan ba," ya faɗi haka lokacin da yake jawo plate ɗin abinci gabansa. "Thank you, uncle," abinda ta faɗa kenan ta rufe flask ɗin. Kin kusa sauya mini suna, domin daga yanzu za ki sauya mini suna. Nan da wani ɗan lokaci kaɗan zan tashi daga uncle zuwa wani sunan daban." Da sauri ta kalle shi, amma dai bata yi magana ba, sai dai kamar za ta tambaye shi ta ce ka komawa kenan, sai ta fasa. Juyawa ta yi za ta fice, ce, "Ungo wannan, Dawowa kawai ta yi ta ga kuɗi ne mai yawan gaske, har ₦5,000. Kuɗin ɗinki ne, ya kamata a ce na biya kuɗin ɗinkin nan da kaina. Dukawa ta yi jikinta a sanye ta ce na gode, ta fita. Tana zuwa ɗaki ta fara tunani me hakan ke nufi. Ita ta fara tsorata da lamarin Zaid saboda a kwanakin nan ya fara mata wasu abubuwa waɗanda kwakwalwanta ta kasa bayyanar mata me hakan ke nufi da kuma ma'anarsu. Kuɗin ta zuba wa ido tana tunani a ranta, 'yan aiki da yawa suna fuskantar ƙalubale ko kuma barazana daga iyayen gidan da suke wa aiki. Wasu kuma mazajen gidan ne suke lalata musu tarbiyyansu, wasu kuma suke lalata da su, domin in dai bata manta ba ta ji inda aka yi hira da wata yarinya a gidan wani rediyo inda yarinyar take ba da labari yadda mai gidan yake lalata da ita ba tare da sanin matar gidan ba. Wata irin faɗuwa gaba ne ta ji, tabbas in banda hukuncin rayuwa babu abin da zai sa ta zauna a ƙarƙashin wani. To amma ai shi yana da fuskar mutanen kirki kuma yana da kamala, ko a fuska bai yi kama da mutanen banza ba. Mutumin kirki ne, to meye ma'anar kyautar da yake mata kwanaki biyun nan? Wannan kuma kyautatawa ce? Wani ɓangare na zuciyarta ne ya bata amsa da cewar kyautatawa ce kawai. Ya kama ranar Asabar ne, Samihat bata da school. Bayan Zaid ya fita ne tana kwance a main falo, ta ci ado cikin riga da skirt na wani dakakken ginza. Ɗinkin ya yi matuƙar karɓanta, ta yi kyau wadda ya dace da shigan da ta yi. Chatting take yi jefi jefi akan takan ɗora idanunta akan TV tana kallon wani Najeriya fim ne da ake nunawa. Kausar ce ta fito cikin shiganta mai kyau, ta yi kwalliya ba kaɗan ba da ya fito da kyawunta cikin ɗaya daga kayan da zai siya mata. A gaskiya ni dai ɗan Hamza na ce akwai babbar matsala a gidan nan. Anya ko idan ango zai shigo gidan nan a wannan lokaci zai gane matar gidan kuwa a cikinsu? Ta ƙariso falo tare da faɗin barka da hutawa Anti Samihat. Anti Samihat ta ɗago ta dubi Kausar, ita ma sai da zuciyarta ta harba ganin yadda yarinyar nan ta yi kyau, ta tsaya ta sauya gaba ɗaya ta canja. Ai bata san lokacin da ta ɗaura fuska ba sannan ta amsa mata barka yauwa, please ki bani fresh milk na sha. Cikin sauri Kausar ta amsa da to anti. Ta nufi hanyar kicin, ta fito hannunta ɗauke da ƙaramin tire wadda ta ɗora fresh milk ɗin a kai tare da ɗaura ɗan ƙaramin kofin glass. Ta nufo inda Samiha take kwance ta ajiye tare da faɗin gashi anti. Ta matsa can nesa da Samiha ta zauna tare da mai da hankalinta akan TV. Knocking ɗin da aka yi na falon ne tare da turo ƙofar aka shigo da sallama. Siyama Galadima ce ta shigo, wanda ya sa Samiha ta miƙewa da gudu ta ƙarisa ta rungume ta, suka rungume juna. Siyama tana faɗin amma kin yi surprising ɗina. Wai Samiha tana faɗi Siyama kin yi surprising ɗina. Kaman kin san tunaninki nake a zuciyata. Suka ƙariso cikin falon. Kausar ce cike da ladabi take gaishe da Siyama yayin da Siyama take ƙare mata kallo. Kallo ne na mamaki ƙarara a fuskanta, domin ita dai duk yadda Samiha take bata labarin Kausar bata taɓa tunanin haka za ta ga Kausar ba. Lallai Samiha ta yi wawanci da sakaci. Kai tsaye Samiha ta ja hannun Siyama zuwa bedroom ɗinta suka zauna. Siyama ta dubi Samiha tare da faɗin friend, kina da hankali ko ke me yake damun ki? Kar dai ki ce min wannan yarinya ita ce yar aikin ɗin. Cikin nuna halin ko in kula Samiha ta ce ƙwarai kuwa ita ce, me kika gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai kuwa baki da hankali. Kausar na da hankali, muna jin daɗin zama da ita, especially Zaid yana matuƙar yaba ƙoƙarinta. Baki a buɗe Siyama take kallon Samiha da mamaki take yaushe Samiha ta zama wawuya sakarya haka. Cike da mamaki ta dubi Samiha tana faɗi yanzu sista kina tunani shi kenan? Tunaninki kenan? Da kika bari aka ɗauko miki yarinya ‘yar ƙarama wayayya a matsayin house girl, sannan wai har kika bata dama take irin wannan shiga a gidanki? Ashe Samiha kin zama wawuya ban sani ba? Ashe Samiha baki da kishi ban sani ba? Ta yaya me da me take a ɗakin nan, menene har ta yi haka? Samiha ta kwashe komai ta faɗa ma Siyama, ta riƙe maganan nan tana faɗin wallahi Siyama kin yi ba daidai ba. Wai Samiha, ba ni da tunanin komai.
Bana tunanin Kausar ta iya wani abin da ba haka ba. Komai idan na buƙata zan zo in tarar da shi, duk abin da nake so. Shi yasa zai yake yaba ma ƙoƙarinta tare da son ganin ya kyautata mata. Tana abin da ya dace. Kayan da ke jikinta shi ya saya mata, a cewar su tunda muna da wadata, ai ita ma yana da kyau a kyautata mata. Bakin Siyama take buɗe, tsaki ta yi yayin da take ji kamar ta rufe Samiha da duka na saboda takaici tare da mamakin yadda Samiha ta yi sakaci da kuma babban kuskure na ɗaukar mace kamar Kausar a matsayin house girl, sannan kuma har ta sakar mata ragaman kula da mijinta. A iya tunanin Siyama cewa wannan shine kuskure babba da take gani aminiyarta ta tafka. To ni ma dai ɗan Hamza kaina haka nake gani, amma dai bari mu dubi ta ɗaya ɓangaren domin jin ya za ta kaya, ko kuma Aisha Ummi tana ganin da wani gyara. To shikenan, mene shawara tsakanin aminan junan nan? Wata shawara Siyama Galadima za ta baiwa aminiyar ta Samihat akan wannan labari da take gani akwai babban kuskure a cikinsa? To koma dai menene, ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafi Ruwan Dare. Kada dai ku manta muna nan a littafi na ɗaya ne, babi na uku kuma babi na ƙarshe. Siyama ta kalli Samiha cike da takaici ta fara magana tare da cewar, yanzu ina kika kai ɗimbin soyayyar da kike wa Zaid? Ina kika kai kishinsa da kike yi? Ta yaya za ki ɗauko house girl kamar wannan yarinya ki ajiye ta a gida, sannan kuma ki ɗauki ragaman kula da mijinki ki damƙa a hannunta? A gaskiya my sister, kin bani kunya ba kaɗan ba. Haba Samihat, ina kika kai iliminki? Ina kika kai tunaninki? Yanzu har ilimin boko zai rufe miki idanun da zaki kasa gane daraja da kimar mijinki? Kina nema ki yi sakaci da 'yar aiki ta zo ta ƙwace miki miji? Samiha ta kalli Siyama a razane tare da faɗin, haba Siyama, ta yaya kike furta mini irin waɗannan kalaman? Ta yaya zai iya auren Kausar? Hakan ma ba zai taɓa faruwa ba Siyama. Cike da takaici karo na biyu Siyama ta dafa kafaɗar Samiha ta ce, shikenan, za ki san me zai faru ba. Ta ci gaba da faɗin, Samihat, ina so ki nutsu ki sani, ki gane cewa a halin yanzu ƙwacen miji a gurin 'yan aiki abu ne mai sauƙi, kuma abu ne da ya zama ruwan dare. A halin yanzu haka kin san abin haushi, iyayen gidansu su suke sakaci da hakan ke faruwa, kamar yadda yanzu kike ƙoƙarin yi, ko kuma in ce kika yi. Samihat, ya kamata ki yi ƙoƙari ki yi tunani, ki yi saurin tsayawa da tsauri, ki gyara tsari, ki karɓi ragamar kula da mijinki tun kafin abin ya zo ya zama muku matsala ya faɗa tarkon son Kausar. Domin kar ki manta, shi namiji a kullum yana son kulawa ne da kyautatawa. To ke kin ajiye kulawar a gefe, kin ajiye mace first class wayayya wadda ta san duniya, ta san yin kwalliya, har za ta fito da kyawunta a gani. Ita fa kike fita ki bar wa gidan nan, ita kike fita ki bar wa mijinki, ita za ta bashi breakfast, ta haɗa mai ruwan wanka, ta gyara mai shimfiɗa. Haba Samihat, ina kika kai tunaninki da iliminki da wayewarki? Karfa boko ya kai ki ya baro ki. Wallahi ki saurin gyarawa, ki gyara kurinki kafin ma lokaci ya kure miki, wankin hula ya kai ki dare. Ki yi tunani, na gaya miki, ki yi tunani da kyau. Tun da Siyama ta fara magana, Samiha ta shiga cikin tashin hankali, domin ko duk maganan da Siyama take tabbas gaskiya ne. Ta fahimci hakan, ta san a halin yanzu ƙwace miji a gurin yan aiki ya zama ruwan dare. Tabbas ta so ta tafka babban kuskure, da ba dan Siyama ta fargar da ita ba da tuni ta yaka. Ta tuno da irin yadda zai yake yaba ƙoƙarin yarinyar nan tare da irin nutsuwarta, tuntuni sai ta ji gabarta yana faɗuwa da mugun tsana da ta fara ji na Kausar na shiga zuciyarta. A hankali ta dubi Siyama tare da faɗin, my friend, na gode da shawarar ki, tabbas na yi babban kuskure a baya, amma gyarawa zan yi. Cike da jin daɗi Siyama ta kalli Samiha tana faɗin, yawa Sami mai Sami. Suka ci gaba da hiransu har wurin ƙarfe 5, sannan Siyama ta yi shirin tafiya. Sun fito falo kenan suka tarar da Kausar zaune tana ta kallo. Da sauri ta dubi Siyama tana faɗin, anti, har kin fito? To sai an jima. Cike da harara Siyama ta dube ta har da jan tsaki ba tare da ta ce uffan ba suka wuce. Hakan ne ya saka jikin Kausar ya yi mugun sanyi. Ita ma Samiha sai dai ta ji babu daɗi yadda Siyama ta yi mata ɗin, amma kuma ita ma yanzu ta fara jin haushin yarinya. Bayan ta dawo daga rakiyar ne ta dube ta, ta zauna kan kujera ta ce, sannu anti Samiha. Ta amsa mata da yawa. Daga haka ba su ƙara magana ba. Ita Kausar ta mai da hankalinta kan kallo, yayin da Samiha ta yi zurfi a tunani. Maganan Siyama kawai yake mata yawo a kai, yayin da ita kuma ta tuno, wait, wai zai ta yaya ma zai fara ce yana son Kausar? Sai ta ji zuciyarta ta yi mummunan bugawa.
Rintse idanunta ta yi ta fara tunanin mafita. Lokaci yayi da za ta kori Kausar daga gidan nan, idan ya so umman su ta samo mata wata koda dattijiya ce. Da wannan tunani Samiha ta miƙe ta yi bedroom ɗinta, kwanciya kawai ta yi ta ci gaba da tunanin mafita. Kiran sallar magariba ne sa ta miƙewa ta shige toilet ɗinta ta je har lokacin aka yi isha'i sannan ta miƙe. Bayan ta yi ruwan ta gama ne ta fito ta faɗa wa toilet ta wanka ta shirya kanta cikin fitinannun wasu irin kaya na English wear, sun yi matuƙar karɓan jikinta. Ta yi kyau har ta gaji, gashin nan nata ya sha gyara sai kamshi ke tashi. A haka ta fito falo, Kausar ta ci karo da ita ta kammala shirya dinan su a dining. Kai tsaye Samiha ta wuce ta zauna bisa cushion ba tare da ta tanka ma Kausar ba kamar yadda ta saba. Hannu ta miƙa ta ɗauki remote tare da sauya channel zuwa Al Jazeera, yayin da ta ɗau wayarta ta fara ta faɗa duniyar Facebook. Yayin da Kausar ta je gaba ɗaya ba ta jin daɗi, ta rasa me yasa antinta take ƙoƙarin sauya mata ne. Ta lura tun ɗazu da ƙawarta ta zo, Samiha ta canza mata fuska. Kai tsaye ta ma ɗakinta ta wuce, saɓanin inda za ta zauna su ɗan taɓa hira har zai ya dawo. Tana zuwa ɗakinta ta zauna tana tunanin yadda zaman su zai kasance idan har ya kasance Samiha ta sauya, tun da yanzu ta fara sauya mata fuska, to in dai wani laifi ta yi mata ba tare da ta sani ba, ai sai ta faɗa mata. Allah ne dai masani, ta ba wa zuciyarta amsa. A ɓangaren Samiha kuwa tana nan daga zaune tana nazarin maganar Siyama. Gaskiya ta faɗa mata, ya kamata ta tashi ta karɓi mijinta daga hannun Kausar, domin yanzu ta zama tamkar ita ce matar gida. A haka zai ta turo ƙofa ya shigo ya same ta tana faman tunani. Jikinta ya zo ya kamo gashin kanta a hankali ya kai hancinsa daidai wurin kumatunta ya manna mata kiss. Da kyar ta iya kamo hannu, ya kamo hannunta ta makala cikin ya makala cikin nasa. "Sannu da zuwa da ya sannan ki, my lovely." Gefen fuskanta ya shafa ce, "Ina house girl ɗin nan take ne kam?" Take Samiha ta ɓata rai ta ce, "Zai ni na kusa sallamar yarinyar nan, zan ci gaba da aiki na da kaina kawai." Gabansa ne wani irin bugawa ras ras ras, zuciyar zai ta buga har sau uku. To don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Ruwan Dare, littafi nan gaba. To alhamdulillah, duka duka a nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, sai mu haɗu a cikin littafi na biyu, littafi na ƙarshe kuma kenan, littafin Ruwan Dare. Don haka nake cewa a yi sauraro lafiya, sai mun haɗu a littafin don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza. Kun ga inda labarin mu sauya salo. To menene yasa yake neman ta? Me zai faru? Ba abin da zan ce sai dai in ce mu je zuwa kawai a littafi na gaban, tare suke kuma na ƙarshe.